Masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin kuma wannan tasha tamu mai albarka, wato Shahidanmu TV. Taku har kullum Zainab Abdullahi. Insha Allah yau ma ina tafe ne da ci gaba na wasu abubuwa masu mahimmanci da ya kamata a ce mai juna biyu tana aikata su. Daga cikin abubuwa masu mahimmanci da ya kamata a ce mai ciki ta kiyaye daga lokacin shigar cikinta ya haɗa da shan ruwa mai tsafta. Domin shan ruwa mara tsafta yana iya sawa mace mai juna biyu yana iya kawo haɗari ga lafiyarta da kuma jaririn da ke cikinta ta hanyar kamuwa da wasu cututtuka wanda za su iya hana shi girman jiki, ƙiba da kuma ɗorewar lafiya ga shi jaririn. Amirul Mu'minin alaihi salam ya rawaito cewa ruwa shine shugaban duk wani abin sha a duniya. Wato a fakaice wannan hadisi yana nuna mana cewa babu wani abu mai mahimmanci wanda mai ciki za ta sha wanda ya fi ruwa mai tsafta mahimmanci. Masana kiwon lafiya sun sha faɗi cewa shan ruwa mara tsafta ga mai juna biyu yana sa kamuwa da cutar typhoid wanda yana iya shafan jaririnta kai tsaye. Sannan kuma shan ruwa mara tsafta ga mai juna biyu shima yana iya sa yaron da ke cikin cikinta ya kamu da cutar tarin TB da kuma makamantansu. Har wala yau ana son mai juna biyu ta riƙa shan ƙaro musamman daga watanni 4 zuwa lokacin haihuwarta, wato ta riƙa tsotson shi kamar yadda take tsotson sweet. An ruwaito cewa idan mai juna biyu tana shan ƙaro to za a haifi yaro mai kaifin basira. Har wala yau yana da kyau mai ciki ta riƙa shan nono, amma banda nonon tinkiya da kuma na akuya. Sannan idan za ta sha kar ta sha mai tsami ko kuma mara kyau. Sannan masana kiwon lafiya sun ƙarfafa mai juna biyu akan ta riƙa shan dafaffen nono, wato kindirmo, kada ta riƙa shan ɗanyen nono saboda matsalolin da ke tattare da shi. Sannan idan mai juna biyu za ta riƙa shan madara, yana da kyau ta ta'allaƙa ga yoghurt domin kar ta riƙa shan ɗanye shima domin matsalolin da ke tattare da shi. Sannan har wala yau yana da kyau mace mai juna biyu ta riƙa shan wani abu wanda ake kiran shi da pear apple a turance, amma sai da apple su suke saida shi, idan aka je wurin su za a same shi. Domin idan mace mai juna biyu tana shan abin da ake kira da pear apple a turance, za a haifo kyakkyawan yaro ko yarinya. Sannan kuma yana da kyau mace mai juna biyu har wala yau ta riƙa shan kankana domin bayar ga mahimmancin da yake da shi ga lafiyarta, yana taimakawa jariri ya sami isasshen ruwa a jikinsa. Sannan kuma har wala yau ana son mace mai juna biyu ta riƙa shan zuma, wato ta riƙa lasan zuma, amma ba da yawa ba, kaɗan kaɗan, musamman a watanni 3 na tsakiya na cikinta, domin yana taimakawa a haifo yaro mai hazaƙa da kuma mai kaifin basira. Sannan har wala yau ana son mace mai juna biyu ta riƙa shan rake, domin rake yana ɗauke da sinadarin da ake kira da glucose. Glucose kuma kowa ya sani yana taimakawa mai juna biyu sosai. Sannan kuma har wala yau masana ilimin tarbiyyan yara sun ƙarfafa cewa mace mai juna biyu ta riƙa shan pear apple a watanni 3 na farkon cikinta, sannan ta riƙa shan zuma a watanni 3 na tsakiyan cikinta, sannan kuma ta riƙa cin dabino a watanni 3 na ƙarshen cikinta, domin hakan shima yana taimaka mata sosai da sosai musamman wurin taimakawa lafiyar jaririn da za a haifa. Iya abin da nake tafe da shi kenan a daidai wannan lokacin. Ku kasance tare da ni wani lokacin domin jin me nake tafe da shi. Sannan kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu masu faɗakarwa, ilmantarwa har ma da wa'azantarwa da zarar mun ɗora. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.